Da farko bari in fara da wannan mai tambayar da ya ce shi ɗan makaranta ne, yana da abokinsa suna zaune a ɗaki ɗaya, kuma har sun zo nan makaranta ma tun a da suna abota, amma ya ce suna zaune wajen shekara 3 amma shi bai taɓa ganinsa ya yi sallah ba, baya yin sallah. Kuma ya sha yi masa nasiha amma baya karɓar nasihar, kuma yana ce mishi ai a ɗaki yake yi, shi kuma ya ce bai taɓa ganin sa ba yana yi a ɗakin ba. Kuma ya ce wai ya kawo masa aya inda Allah ya ce in za a yi sallah dole sai an je masallaci. To hakika nasihar da muke wa wannan da duk wanda zai ji shine wannan aiki ne mai mummunan haɗari. Mummunan haɗari ga wanda ya ce shi musulmi ne, wanda ya ce dama shi arne ne ya fito fili, wannan dama ya riga ya nuna kansa. Amma wanda ya yaudari kansa ya ce shi musulmi ne kuma baya sallah, to akwai tsammanin cewa ba musulmi ba ne ma, kyakkyawan zato cewa shi ba musulmi ba ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani, fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka fara sallah, suka fara bada zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Yana nuna idan ba su tuba sun fara sallah sun bada zakka ba, su ba ƴan uwanku a addini ba ne. Sannan Allah ya faɗa a suratu Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ya ce aka samu mutane suka biyo bayan nagari, su suka zama na banza, suka tauye sallah, suka daina yin ta, kuma suka bi abin da ransu yake so, su ƙi yin sallah kuma su faɗi abin da suke so ko su aikata abin da suke so. Allah ya ce waɗannan za su ga cikin wuta ta azabar gayyu. Allah ya ce shi ne abin da Allah zai musu illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, sai ya yi imani. Da me kenan? Da bai da imani kenan. Sannan ya tabbata cikin hadisin Jabir a riwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato, inna bainal rajuli wa bainal shirki wal kufri tarkas salah. Tsakanin mutum da shirka ko kafirci shine a ce ya bar sallah. Da kana musulmi, kana barin sallah, shikenan ka shiga cikin mushrikai ko kafirai. Sannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal ahda alladhi bainana wa bainahumus salah faman tarakaha faqad kafar. Bambancin da ke tsakaninmu da kafirai sallah ne. Bambancin mu da su shine muna zuwa masallaci mu yi sallah. Idan wanda ya daina sallah ya kafirta. Haka ya kamata ka ji waɗannan nasoshi ka mai da hankali a kansu. Wannan shine maganar jumhurin malamai cewa duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ba wani abu a cikin aiki da idan mutum yayi ake gani ya kafirta sai barin sallah. Tun yana daina sallah sai a ce kawai ya zama kafiri. Saboda musulmi kan ai bayan da za a yi a to me ba bambancin musulmin da wanda ba musulmi shine a ce wane yana sallah, wane baya sallah. Haka in za ka yi kafirci, ka yi kafirci. In za ka yi musulunci, ka fara sallah kawai. Allah ya tsare mu. Shi yasa ma waɗansu malamai suke gani duk wanda ya ƙi yin sallah da gangan sai zo zai dawo sallah, to zai kalmar shahada ne sai ya fara sallah, kuma ba sai ya sake su ba, saboda waɗancan sallolin sun wuce lokacin yana arne ne. Kuna fahimta ko? Amma duk waɗanda suka ce da shi musulmi ne, sai su ce to ya sake sallah dukkansu. To wanne ne mai sauƙi a ciki, da kai musulmi da kai arnan? Saboda haka mutum kar ya yi wasa da irin wannan. Allah ya kiyaye. Kuma sallah wajibi ne kai a masallaci inda kai namiji ne, don Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda ba don yara ƙanana da dabbobi ba, da na je na ƙona gidajen duk waɗanda ba sa sallah a masallaci, da na je na ƙoƙƙona gidajensu.
Da sai in ce a tada sallah, wani ya ja sallah, ni daga baya na yi, sai in je ni kuma gidajen wanda duk na ga ba su fito ba in sassa wuta a gidajensu. Duk abin da Annabi ya ce zai kona ka tun a duniya, kana jin ka je lahira shi kuma Allah mai zai maka? Allah ya kiyaye. Wannan ya ce shi ne lokacin da yana shekara 17 kuma a watan Ramadan, ya ce wai an jarrabe shi suka yi wasa da wata mace har mani ya fito masa, kuma yanzu ya kai shekara 20, shine yake so a gaya masa mai hukuncin. Duk lokacin da Ramadan ya zo yana damuwa. Za ka tuba ga Allah ne tuba na gaskiya, kuma tuban da za ka yi niyan ba za ka sake ba, shikenan Allah zai yafe maka. Sannan kuma idan abin da ka ce iyaka wasa kawai zalla ka yi mani ya fito, to azuminka ya karye ne, za ka sake azumi guda ɗaya. Idan kuma jima'i ka yi, to ka ɓaro ta. Allah ya tsare. Wannan ma duk irin wani mummunan labarin ne. Ya ce wai shine ya kwanta da matar aure sai zo ya tuba. Da ya zo ya tuba, sai da ya ji wa'azi sai ya daina. To amma ya ji an ce masa, ya ji an ce wai idan mutum ya yi zina da matar aure, to ranar kiyama za a ce wa mijinta ya zo ya kwashi duk aikin alherinsa. Shine ce ya hukuncin tubansa? Idan tuba da gaske ka yi, to Allah zai karɓi tubanka. Babu wani laifi da Allah baya yafewa inda mutum ya tuba, ko menene laifin, ko da kuwa kafirci ne. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ballantana abin da bai kai kafirci ba. Kama hakika babban laifi ne zina. Wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Sannan babban laifi ne mutum kuma ya zina da matar aure, wanda ya fi sauran zina, matar makwabcinsa, in ji Annabi sallallahu alaihi sallama, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Ɗaya daga cikin mafi girman laifuffuka shine an tuzaniya halila jarik, mutum ya yi zina da matar makwabcinsa. To shi wannan da kake magana a kai na wanda za a sa mutum ya kwashi aikinsa, shine idan mutum ya tafi jihadi fi sabilillah bai dawo ba wurin matarsa, sai wani kuma da suke zaune a gida shi kuma zai fara neman matar mai jihadin. To shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne cikin Sahih Muslim, hadisin Buraida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo ranar kiyama za a baje kolin aikin ka ne, sai a ce wancan mai jihadin ya kwashi abin da yake so a ciki. Kaga sai ya ɗebi duka ya haɗa akan nasa. To amma idan sauran mutane ne ba na jihadi ba, wannan hadisin bai nuna haka ba. Ko ma wanne ne mummunan laifi ne, a tuba ga Allah tuba ta gaskiya kuma kar a sake. Allah ya tsare mu. Wannan ya ce ka amsa tambayar macen da take al'ada ba za ta shiga masallaci ba. To wacce take cikin masallacin al'ada ya zo mata tana itikafi fa? Shikenan itikafinta ya rushe, sai ta yanke ta koma gida. Allah ya kai mu baɗi ta dawo. Wannan mai tambaya ya ce yana da shinkafa mai ɓawo da kuma dawa, shin zai iya ba da zakar kolo cikin kayan cikin wannan? Yana nufin an zo zakatul fitr a cikin azumin an zo ƙarshe na iya bayarwa? Eh, yana ciki. Duk abin da yake cikin abincin da mutane suka saba ci kana iya bayarwa, sai dai idan mai ɓawo ne ninki biyu zaka bayar, saboda idan aka ɓarje shi to zai zama rabin abin da yake ciki. Don haka idan abin da za a bayar sa'i ɗaya na kowa, kaga idan ka zo ba da mai ɓawo sa'i biyu za ka bayar kenan. Amma asali abin da shari'a take so ka ba da abu ready ne, kar ka ba da mai ɓawo, sai ka ba da wanda mutum yana zuwa zai ci. In za a ɓarje shi, kai kamata ka je ka ɓare ai, sai ka bawa mutum yana ready, sai dai ya amfani da shi. Sai dai in shi ya yadda ka bashi da ɓawon, sai ka bashi shi ya je ya gyara.